Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan darasi na littafin Khuluqul Mu'min daga wannan masallaci Masjidul Ahfad da yake cikin garin Gombe, wanda yau shine darasinmu na 23. Muna yi wa kowa fatan alkhairi, masu kallo, masu sauraro. Muna addu'a Allah Ubangiji ya azurta mu da niyya ta gari, ya azurta mu da karɓuwan ayyuka, ya yafe mana kurakurai, ya karɓi ayyukanmu gaba ɗaya, ya ba mu ikon aiki da abubuwan da za mu tattauna tsakaninmu da masu sauraro gaba ɗaya. A cikin wannan littafi na Khuluqul Mu'min, yau za mu tashi shafi ne na 46. Kar a manta, har yanzu tattaunawanmu yana tattaunawa ne game da faɗan gaskiya da riƙo da gaskiya da ayyukanka su zama gaskiya ne a ciki gaba ɗaya. To yau insha Allah za mu tashi as-sidqu fi niyya. Nan ne ko? As-sidqu fi niyya, yin gaskiya a cikin niyyarka, ya zama na niyyar da zaka kudurta yin wani aiki ya zama na gaskiya ce a cikin zuciyarka. A wancan sati mun ɗan tattauna wasu matsaloli da wasu hadisai na wasu bayin Allah wanda sun ɗau alkawari tsakaninsu da Ubangiji na wasu ayyukan ƙwarai da suka kubuce musu. Wannan shine mutumin kirki kenan, wannan shine wanda Allah yake ninnin kaladansa, shine aikin arziki, aikin ƙwarai ya kubuce maka ka kasa yi, wani uzuri ya sa bai yi ba, ya zama kana tashin hankali ba ka yi wannan abun ba. Kyautatawa ne, wani aiki ne da ya shafi al'umma, aiki ne da ya shafi karan kanka na ibada ta kubuce maka kake cikin damuwa, sannan ka yi shirin gaba za ka cika gibi ɗin nan. Mun samu a cikin sahabbai wasu sun rasa sallah za su yi ta bibiya ta ina ne za a je sai sun samu sallah. In ga dasa wani ma zai zo ya meme ya yi ta yin salloli, ya ta yin nafilfili don wancan ladan sallan ta kubuce masa ya samu. Wannan shine azama a cikin niyya, niyyar ka ya zama kana da azama mai kyau. To shine za mu karanta a gurguje insha Allah ta'ala. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الصدق في النية والإرادة، وهذا هو الإخلاص بعينه. الرابع: الصدق في الأعمال، وهذا النوع يحاكي الإخلاص ويضاهي كمال اليقين، لأن صاحبه يخلص عمله لربه ويثق في موعود مولاه، فلا يريد بطاعته جزاء ولا شكورا، ولا يقصد بها غير خالقه، ولا يبعث على الحركات والسكنات إلا بارئه، ولا تناقض سريرته علانيته، بل تتساويان على الأقل. قال يزيد بن الحارث: إذا استوت سريرة العبد وعلانيته فذلك النصف، وإذا كانت سريرته أفضل من علانيته فذلك الفضل، وإن كانت علانيته أفضل من سريرته فذلك الجور. وقال عبد الواحد بن زيد: كان الحسن البصري رحمه الله إذا أمر بشيء كان من أعمل الناس به، وإذا نهى عن شيء كان من أترك الناس له، ولم أرى أحدا قط أشبه سريرة بعلانيته منه. الخامس: الصدق في مقامات الدين. للدين مقامات كثيرة كالإخلاص والتوكل.
الصدق في التوبة. ها الصدق في التوبة.
ها الصدق في التوبة، بأن يتوب توبة نصوحا بصدق عودة وتمام ندم وكمال انخلاع من الذنب وانسلاخ من العيب واستحلال من الخلق إن تعلق الذنب بهم، وعزم على عدم العود إلى الإثم.
Na'am, ila al-athami.
إلى الآثام.
Na'am. Wannan shine al'azmu as-sidqu fi an-niyyati wal irada. Ya zama mutum idan zai yi aiki ya zama na akwai niyyar yin aikin a zuciya, kuma niyya ta gaskiya. Wannan ita ce ake ce mata ikhlasi. Me ake nufi da niyya ta gaskiya?
Aikin da zaka aikata ya zama na babu wanda kake nufi sai Ubangiji subhanahu wataala a ciki. To wannan dukkan ayyukanmu da za mu yi na alkhairi ya zama na niyyarka ta gaskiya ce, niyyarka nufin Allah ne, neman yardar Ubangiji ne, Ubangiji kake nema ya saka maka, ba wani Ubangiji ba. Shine as-sidqu fi niyyati wal irada. A abin da kake nufin yi din ya zama na ka gaskata, ka kyautata niyyarka. Wannan shi ake ce masa al-ikhlasu bi ainihi, asalin ikhlasi kenan. Sannan na huɗu, as-sidqu fil a'mal. To wancan mun faɗa sidqu fil niyya, niyyarka ya zama na Allah kake nufi, to aikinka kuma ya zama na shi ma Allah kake nufi wajen aikata shi. Wa hadha an-naw'u yuhaqi al-ikhlas wa yudahi kamal al-yaqin. Idan zuciyarka ta kudurta abu, to yanzu abin da aka yi rage ka aikata shi domin yayi equal da niyyar da kai a cikin zuciyarka. Ka yi niyya za ka yi abin ƙwarai, to kuma baka yi shi ba, me ya hana ka yi? Wannan shari'a sai ta duba, ragwantaka ne ko ya sa baka yi ba, uzuri ne ya saka baka yi ba. Za a duba duka abubuwan da suka hana ka. Kasala ce ta hana ka yi, walakanta wannan aikin ne ya hana ka yi, rashin yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko shari'a biyayya ne ya hana ka yi. Idan ka yi niyyar ta gaske sai uzuri ya hana ka yi, kana da wannan lada ɗin. Ka yi niyya ta gaske, sakaci ya hana ka yi, sai a duba irin aiki ɗin. Almuhim, abinda niyyarka zuciyarka ta ƙudurta ta niyya tsakaninka da Ubangiji, to yana cika ne a lokacin kuma da ka aikata abin da ka yi niyya ɗin. Li'anna sahibahu yukhlisu amaluhu li rabbih, domin mai aiki zai kadaita, zai kyautata aikinsa ne ga ubangijinsa shi kadai. Wa yathiqu fi maw'idi maula, ya zama kuma yana neman alƙawarin da ubangijinsa ne zai masa, sai ka aikata. Ya zama baka nufin kowa, baka neman sakamako a wajen kowa sai a wajen Allah subhanahu wataala. Kar ka nufi wani Allah a cikin aikin da kake so za ka yi, ya zama Allah kaɗai kake so. Sifa ta sahabbai ko, la nuridu minkum jaza'an wala shukura. In za su yi aiki ba sa neman sakamako ko kuma a gode musu. Wannan shine sidqun niyya wa sidqul amal. Aikin lalle ubangijin ake nufi. Sannan da ake gane niyyarka ta yi daidai, aikinka ya yi daidai. Babban sifofin da malamai suka faɗa, niyyar ta yi daidai, aikin ta yi daidai, shine kushiya ba ta tayar maka da hankali. Duk wanda kushiya ba za ta tayar masa da hankali ba, yabo ba zai burge shi ba. Duk wanda yabo zai burge shi, to sanda aka kushe shi kuma ransa zai ɓaci. Na biyu, kar ka damu da godiyar mutane, amma kai kuma ka damu in baka gode ba. Ina ga wancan satin na dan taba mana wani abu makamantan haka. Idan kai aikin ƙwarai, kai in kai ka manta da shi, amma aka maiki aikin ƙwarai, kai kar ka manta. Manta cewa kayi wa wasu mutane aikin alkhairi, ka ma manta da kayi musu, wannan daga cikin sidqun niyya wa sidqul amal. Niyyarka tana da kyau, aikin da kai mai kyau ne, baka da kai ka manta ma da su, amma kar ka kuskura wani ya maka aikin ƙwarai kuma kai ka manta, ka zama butulu, kar ka manta da shi. Sannan kada yin aikin kwaranka ya zamana kana jiran a zo a maka godiya, kai kuma sakare da aka yi wa kar ka manta da godiya. Wanda ya manta da godiya ya zama sakare kenan, ka zama mai butulci wa Ubangiji. La yashkurullah man la yashkurun nas, ko kuma man la yashkurun nas la yashkurullah. Wanda baya gode wa mutane, to wallahi zaka samu tsakaninsa da Ubangiji ma bai da godiya. Hadisun sahih, hadisun hasan. Ya zama da jama'a su maka abin arziki, ba za ka ce ka gode ba, to ku kuma jama'a kar ya zama da dan a gode muku ne shine damuwar ku. Aisha radiyallahu anha tsoro ma take ta yi aikin ƙwarai ai ta mata godiya, tana ga kar wannan godiyan da yabon da kalmomin da aka faɗa kar ma ya gutsiri wani abu na ladanta, maimakon a kan ba mata ladan. Shi yasa in ta tura dan aika da sako sai ta ce kar ku dawo sai kun tsaya kun ji me aka faɗa.
In ta ji an ji an yi mata yabo da addu'a da yawa, idan ta dawo sai ta sake wa'annan addu'o'in, sai ta ma sai ta tura: Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya daga darajarki, Allah ya miki albarka. Me haka suka faɗa? Eh, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya daga musu daraja, Allah ya tsare su, Allah ya kara musu imani, Allah ya kara musu daraja. Dan ta kore cewa ta yi ne dan a sa mata albarka. Wasu za ku ga saboda wanda malamai da yawa suna ganin wannan kuskure ne. Ka nemi kuɗi ka aiko sadaka masallaci, ka ce a yi min addu'a. Yanzu za ka sayi addu'an kenan, za ka sayi addu'a. Aiko masallaci da alaga taimakon a yi min addu'a, yaro na bai da lafiya, yana sayan addu'a. Ba da gudunmawanka, zuciyarka kuma ta yi tawassuli da aikin ƙwarai ɗin. Malamai suna ganin sawa a yi addu'a, ka ce na ba da kaza, a yi min addu'a, bari in kai wasu wani su min addu'a, to ka biya kuɗin addu'anka ne, ta cinye ladan. Amma yi sadaka, sadakan kaɗai ka yi ta da niyya mai kyau, ka aikata aiki, sannan kuma ka yi fatan alkhairi a kansa. Wanda ka yi wa ko bai maka addu'a ba, niyyarka ta sadaka mai kyau, wala ita kaɗai ta ishe ka, duk bukatunka Allah ya biya maka, duk damuwanka Allah ya yi maka. To sannan cikin alamu da ake gane kayi niyya mai kyau, sannan aikinka mai kyau ne, malam yake cewa kada wani motsi ko la basu alal harakati was sakanat illa bari, kar wani motsi da wani abu da zaka aikata ya zama na kayi dan wani ne kawai, sai nufin Ubangiji kake yi. Kar kuma ka yadda na ɓoyanka, na bayyananka, na ɓoyanka. Mun gane ko? Kar ka yadda na bayyananka ya fi na ɓoyanka yawa. Ayyukan da kake bayyanawa, kar ka yadda ya zama na sun fi na ɓoyanka yawa. Ayyukanka na bayyane in suka fi na ɓoye, wannan yana nuna niyyarka akwai matsala. Malam yake ce mana mafi ƙaranci, mafi ƙaranci a ce na ɓoyenka 50, na bayyananka 50, wannan shine mafi ƙaranci. Amma abin da ake so, ayyukan da za ka yi a ɓoye su ne ake so su fi yawa. Wannan ya fi nuna gaskiyar niyyarka. Sallar darenka, na filfilinka, duk ya zama na ɓoye kake yin su. Sadaka, wancan satin da na baku labarin Albanin Zaria ko? Albani, Malam Albanin Zaria, Allah ya gafarta masa. Haɗuwanmu da shi na jin 2007 ne ko 2006, ko wannan tsakanin dai, da ni da shi da Dr. Abdallah Gadon Gaya. Ɓoye aiki, na ɗan ba da wani misali a kai ko? To ana so ko kyauta za ka yi wa mutum, ya zama na kayi kyautan da wanda suke gefensa ba su san ma kyauta ka bashi ba. In ta kama ka takura, ga mutumin yana kusa da kai kuma sai ka bashi kyauta. Sai na ba da misalin yadda na ga yayi abin ya burge ni. Sai ɗauko riyal 1000, sai ce wa ni kuɗin nan naka da na karɓa gashi nan, bari in mayar maka, ko kuma riƙe wannan kuɗin, zan gaya maka ya za a yi, amma wa kuɗin nan naka nan gashi nan 1000 nan ko, eh, karɓi, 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 shikenan. Shi ya san ba na abin nan ba ne, amma baya so na gefen su san ya masa kyauta ne. Amma kai da aka yi kyauta, kai dole ka san an maka kyauta. To ana so ayyukan ka su zama a ɓoye. Shi yasa zaka samu wasu bayin Allah, akwai wani rubutu da wani bawan Allah na ga yayi, littafi ne mai kyau, shi yayi jam'in matwiya mai kyau. A ƙasa kawai sai rubuta allafahu, ya faɗa da Larabci, wanda ya yi jam'in ya allafa shine wanda yake neman lada a wajen ubangijinsa, ba ya so ma sunansa ya fito. Littafi ne masa ɗawainiya kuma ya biya aka buga kuma ya rabar, baya so a san sunansa. Mutum nawa za zo su yi ayyukan alkhairi baka san su ba. To haka ake so ayyukan ka ke ɓoye su kawai ana yi. Kuma na rantse muku da girman Allah, duk mai ɓoye aikinsa, Ubangiji kuma ya riga tono aikin kenan. Wallahi in kana ɓoye aikinka, aikin da baka yi ba ma wallahi sai an ce kai kai. Wallahi tallahi baka yi ba ma zaka je can ana sa maka albarka. Ba kai kai ba fa, wani ne daban yayi.
Ai ni mun san wani ne, Allah ya masa albarka, Allah ya kaza. Wallahi in kana ɓoye aikinka, a lokacin da kake bayyanawa, musamman kuma ce kana nema a sani, ba lada kuma wallahi ta'ala Allah ba zai bari a sa maka albarka ba. Kuma mun faɗa, saka albarka da mutane suke maka tun daga duniya, Ubangiji ne yake maka albishir tun daga duniya. Albishir ta gaggawa ce a nassin hadisi, albishir na gaggawa ake maka, ka ji ana ta yabanka, ana ta sa maka albarka, ana ta maka fatan alkhairi. Ajilu bushra mu'min, wannan an gaggauto albishir na mumini ne. To ɓoye aiki ya zama na in za ka yi aiki 10, to ya zama na bakwai dai ka ɓoye su ne, guda uku ne suka fito, su ma ya zama da uzuri ne. Karka yadda. Shi yasa nasosin da malai ya karanta mana, Yazid ibn al-Harith yake cewa idza stawat sariratul abdi wa alaniyati, idza stawat sariratul abdi wa alaniyatu fadhalika an-nisf. Idan na aikinka na ɓoye ya zama 50-50 tare da me, tare da na bayyananka, wannan ya zama nis, ya zama kana 50-50, ikhlasinka da aikin da abin nan ɗinka, azumarka, ana ɗan saka ta zama 50-50. Amma wa iza kanat sariratahu afdal min alaniyati fadhalika al-fadl. Idan kuma na ɓoyenka yafi na bayyananka, a wannan kuma shi ake nema, sai kai ta ƙoƙari na ɓoyen yayi ta ƙaruwa, ya ta ƙaruwa. Sai kai cewa wa in kanat alaniyatahu afdal min sarirati fadhalika aljawr. In kuma ka bari ayyukanka na ɓoye su aka fi sani, na bayyananka ba a san su, na bayyananka suna nan yan kaɗan ne, wannan kana zaluntan kanka, wannan zaluntan kanka ke. Na'am, idan ka bari ayyukanka na bayyane suka fi yawa, haka ne ko? Na bayyana yi abin da na yi reversing din abin ko. Idan ayyukanka na bayyane suka fi yawa, na ɓoyenka ya zama na su ne ‘yan kaɗan, kuma kowa ya sani, kowanmu a nan gurin ya sani. Yanzu in ka tsaya kai shiru, za ka iya tuna cewa wai da ayyukan ɓoyenka da na bayyane wanne ya fi yawa. In ka kuskura na bayyananka ne suka fi yawa, to wannan kana zaluntan ayyukanka, kana zaluntan kanka. Ba mun ba da labarin mutumin da aka ce shekara 40 yana tashi sallar dare, matarsa bata sani ba? Ko suka ce wata 40, na ce ai ko kwana 40 ne babban mutum ne, ko kwana 40 ne. Wani ce, "How possible is it?" Na ce, "It's very, very possible, it's very possible." Matar masifar bacci ne da ita, ita ana isha in ta fara bacci ba akwai irin wannan mutanen ba wanda su in suna bacci in dai ba tashin su ma da ya ake yi. Sai na ce watakila na cikin advantage ne, tana kwanta bacci ya tashi ya ta nafilfilinsa, ya ta nafilfilinsa, sai an je can ƙarshen dare sai ya tashe ta, bata san yayi wancan ɗin nan ba, na farkon daren nan bata san yayi ba. Aka ɗau shekara da shekaru, shekaru masu tsawo ana wannan ayyuka ɗin. Sannan akwai mutumin da na taɓa ba da labarinsa. Wannan bawan Allah shi in dare yayi, in dare yayi za a same shi a gidan, zai tafi gidan giya da gidan karuwai. Na ba ku labarin, na ba da labarin a wani darasi. Shi in dare yayi zai tafi gidan giya da gidan karuwai. Bari ku ga ɓoye aikinsa. Kuma duk an gani, ana gani, kullum yana wannan abu. Ubangiji sai ya ɗauransa. Aka zo maganar sallah, duk mutan gari suka ƙaurace, suka ce ba za su je ba. Kuma haka ya dace, haka ya dace. Mutumin banza da ya shahara da banzanci, to in ya mutu sai ku bari ƴan uwansa su je su binne shi, su masa sallah. Sai a duba wane ne shugaban mashaya a mashayan, wane ne dan alarama, alarama ya fi iya kira'a, yana da abin nan su alamtara, sai je su masa sallah, su je su binne shi tun daga duniya a ga aya. Wala duk mutanen gari suka ki zuwa. Matarsa hankalinta ya tashi, in ta tuntuɓi wannan sai ga ana mata haka, ana mata haka. Wasu dai suka yi jarunta, suka samu matan nan, suka ce karki ga ana ta jinkiri, kowa baya so ya zama na a mutumin banza zai zo yi wa sallah. Ta ce menene banzancin mijina? Aka ce zuwa gidan giya da wadda gidan karuwai, shi kuma aikinsa kenan, daga dare yayi haka yake. Sai ta ce la, da izini na yake yi, ina sane.
Kun san me yake yi? Suka ce a'a. Sai su ce kullun ne yake zuwa? Aka ce a'a. To duk sanda kuka ga ya je gidan karuwan nan, yana tafiya da kuɗi ne a aljihunsa. Idan ya je da kuɗi sai ya kira karuwai biyar, shida, iya abin da za a iya. Nawa ake biyan ku? Ta ce ana biya na 2,000, kefa 2,000, kefa 2,000. Sai ya lissafa iya adadin, sai ce don girman Allah yau na biya abin da kuke yi. A yau dai ni na hana zinar yau, a yau dai zina ta yau na hana. Giyan da bai yi aikinsa ba, in za a yi zina 40, to ko mutum mata biyar ya san wa'azinsa watakil ba dole su karɓa ba da kaza ba, ya ba su su tafi ba su yin ba dai ta yau ya hana. Kwalaben giya sai ya ga wanda zai iya a faffasa, wanda za a ajiye, wanda za a ajiye a zubar, ya biya kuɗin. Ta ce musu ku shigo ma ga wasu kwalaben, ga wasu tarin giya na ajiye. Wannan ya ɗebo ne ya biya ne don a ranar da kar a sha giya ɗin, kuma Allah ya ɗauki ransa. Aka ce ba a yi mintuna kaɗan ba, ba a ɗau wani lokaci ba, yadda ka san kakan mutanen garin Allah ya turo su an zuwa masa sallah. Ba mu ce mutumin kirki kake bin gidan karuwai ka yi irin wannan ba. Wannan dai ya faɗo a cikin labarin wannan mata da wannan miji ɗinta. Amma a babin aikin ɓoye aikinsa, misali zai fito sosai da sosai. Baya so kuma kowa ya sani. Duk da cewa shari'a ta ce a nisanci guraren tuhuma, duk gun da kasan za a tuhumce ka, ka nisanta. Ko da kuma alkhairi ne ya kai ka, kai ƙoƙari ya zamana ka fito da alkhairin da ka je yi a fili. To saboda haka mutum kowa ya san aikinsa, kowa ya sani. Yanzu ka tsaya kai kyam kai shiru, za ka yi tunanin shin ayyukanka na ɓoye ne suka fi yawa ko na bayyane ne suka fi yawa? Tashi sallar darenka, saukan Qur'ani da kake yi, ka zauna kai ta saukan Qur'ani, sadaka da kake yi, ziyara da kake wa ƴan uwanka, kyautata mutane da kake yi. Mutum nawa ba a sani ba, kana kwance a ɗaki kawai zaka masa waya, wane da kana lafiya, da Allah tura min account ɗinka. Duk duniya ba wanda ya sani daga kai sai shi sai Ubangiji. Ka tura masa abin da zaka yi masa na sadaka, ba wanda ya sani. A'a, wane ku bani account, bari in tura mu kaza, ina so a yi sadaka a mutum kaza, mutum kaza, mutum kaza, mutum kaza. Ba a san shi ba. Wani ma in ya bayar zai ce ba na so a san ni na bayar. Wani ma in zai bayar sai ya bi ta hannun wani dan kar a gane shi ne. Irin wayannan nan ne Ubangiji zai taimake ka akan al'amuranka. To shine malam yake faɗa. Abdulwahid ibn Zaid yake cewa Hassan al-Basri idan yayi umarni da abu yafi kowa aikata wannan abun, in yayi hani yafi kowa nisantan wannan abu din. Yace ban taba ganin mutumin da ashbaha sariratuhu bi alaniyatin minhu, wanda ya ce ban taba ganin mutumin da shi in zai aiki yadda zai bayyana aikinsa haka na boyensa ma yake, babu ruwansa. As-sidqu fi maqamati din mun tsallake shi, muka ce as-sidqu fi tauba, za mu je ha sai kuma gaskiya a tuba. Tunda muna maganar gaskiya ne, idan mutum ya zo tuba a aikin mara kyau da mutum yayi, yayi tuban gaskiya. Me mai ahlari ya faɗa? Annadamu ala ma fata, anniyatu alla ya'uda ila zambin fima baqiya alayhi min umrihi, wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Ya zama akwai nadama, akwai tashin hankali, akwai azaman ba za a sake ba. Idan a lokacin ne nadaman ta zo yana cikin sabon, ya ce ya ɗau takalminsa kawai ya tafi, ya kuma ja ina tsoron Allah. Ba a cewa bari in yi in tuba. Shi ma na ba kisan mutumin ko da rashin lafiya ya kama shi, amma galibin an tashi wannan sai an kira bokaye. Ya yi maganin, Ubangiji ya jarabce shi ya ƙi warkewa. Aka ce to ga familinsu sun kasance suna kiran bokaye, an zo a zagaye mutum a rufe shi. Sai ce shi wannan zai, ɗaliban ilimi suka ce a karkai karkai karkai. Ya ce shi sau ɗaya ne zai tuba ai. Shirka ka ce za ka yi ka tuba. A ranan da aka saka shi a wannan leman da bargon da ake rufe mutum, a ranan da aka saka shi, bokaye suka kewaya, da aka buɗe aka samu ya rasu. Wata kunu min ba'di qaumin salihin, ce bari mu yi abin da muka dama, daga baya mu zama mutanen kirki.
Ita tuba azama ake mata, za ka yi azamanta ne. Bari mu ba da misalin azama a cikin tuba. Bi an ya tuba taubatan nasuhan, mutum ya tuba tuba ta gaskiya, bisidqin, da gaskiya, wa tamami nadmin, da kuma cikan nadama, wa kamalin khila min adh-dhanb, da kuma 100% mutum ya bar wannan zunubi din, min al-aibi, na daga aibi, wastihlalin min al-khalq. Idan kuma taba haƙƙin mutane kai, sai ka zo kana tadnama, ni fa na cuci wancan, ni fa na zalunci wancan, ni na zalunci wancan, to ɗauki haƙƙin su ka mayar musu. In mutuncin su ka taba, ka je ka gaya musu, na taba haƙƙinka, na taba mutuncinka, ka yafe min. Wannan wajibi ne, domin sharrin tuba guda biyu ne a haƙƙin Ubangiji: annadamu ala ma fata, anniyatu ala yauda ila dhanbin. Su ne guda biyu, ka yi nadama kuma kar ka koma. Na uku a haƙƙin 'yan adam ne, shine ka mayar musu haƙƙinsu, sai dai in sun yafe maka ko ka nemi yafuwansu akan abin da ka taɓa musu. In ka ci mutuncin mutum ne, ka ce ni fa wane lokaci kaza ban kyauta maka ba, na yi magana marasa daɗi a kanka, ka yafe mu. Idan mutumin kwata-kwata kuma baka tsammanin ku sake haɗuwa har abada, to nan kuma gun da ka je ka zage shi, sai ka koma ka faɗi alkhairinsa, ka ƙaryata kanka, kuma ka ci gaba da masa addu'a. Innal hasanati yudhibna sayyi'at, zalika zikra lizakirin. In dai zunubin ya in ta'allaka dhanbu bihim, in zunubi yayi ta'alluki ga mutane ne, ka mayar musu. Wa azmin ala adam al-aud ila al-atham, kuma kai azaman ba za ka koma kan wannan zunuban ba. Za mu ba da misali na niyyar gaskiya, na tuban gaskiya ga mutumin da ya kashe mutum 100, mutum 99 ya kashe saboda zunubi. Rana tsaka ya ga bai kyauta wa kansa ba, in ya haɗu da Ubangiji ba zai kai labari ba. Can mutanen Banu Isra'ila ne. Rana tsaka hankalin sai tashi ya tafi tuba, amma tuban gaskiya yake nufi. Bari mu karanta abin nan kissansa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya labarta mana, Bukhari da Muslim. Na'am.
قتل 100 نفس وصدق في توبته.
Mutumin da ya kashe rai 100 amma ya kyautata niyyarsa. Na'am.
كهذا الذي قتل 100 نفس لكن الله تاب عليه لصدق عودته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كان في من كان قبلكم رجل قتل 99 نفسا، فسأل عن أعلم أهل الأرض فدل على راهب، فأتاه فقال: إنه قتل 99 نفسا، فهل له من توبة؟ فقال: لا. فقتله فكمل به 100. ثم سأل عن أعلم أهل الأرض فدل على رجل عالم فقال: إنه قتل 100 نفس، فهل له من توبة؟ فقال: نعم، ومن يحول بينه وبين التوبة؟ انطلق إلى أرض كذا وكذا فإن بها أناسا يعبدون الله تعالى، فاعبد الله معهم ولا ترجع إلى أرضك فإنها أرض سوء. فانطلق حتى إذا نصف الطريق أتاه الموت، فاختصمت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب. فقالت ملائكة الرحمة: جاء تائبا مقبلا بقلبه إلى الله تعالى. وقالت ملائكة العذاب: إنه لم يعمل خيرا قط. فأتاهم ملك في صورة آدمي فجعلوه بينهم أي حكما، فقال: قيسوا ما بين الأرضين، فإلى أيتهما كان أدنى فهو له. فقاسوا فوجدوه أدنى إلى الأرض التي أراده، فقبضته ملائكة الرحمة. متفق عليه. وفي رواية الصحيح: فكان إلى القرية الصالحة أقرب بشبر فجعل من أهلها. وفي رواية في الصحيح: فأوحى الله تعالى إلى هذه أن تباعدي وإلى هذه أن تقربي، وقال: قيسوا ما بينهما، فوجدوه إلى هذه أقرب بشبر فغفر له. وفي رواية: فنأى بصدره نحوها.
Na wannan as-sidqu fi tauba, gaskiya a wajen tuba, ya zama na kayi tuba ta gaskiya, Ubangiji zai baka sakamakon da ayyukan da kai a tsawon rayuwarka ma baka same su ba. Tuba ta gaskiya. Kafin mu wuce, akwai Gamidiyya, wannan baiwar Allah ko zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi zina har ta yi ciki, ta ji Yadda hukuncin yake, kawai ta kawo kanta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kawai ta zo tuba ne, ba an ce tuba sai an yi ɗau haddi a mata haddi ba, kawai ta zo tuba. Annabi baya so ta riƙe tubanta, amma Annabi baya so ya mata haddi din. Yayi mata duk abin da za a yi na aka wata ta ni. To sai ya ce amma sharadi, yanzu ba malami ya ce masa zai karɓi, za a karɓi tubansa ba, sai ce amma sharadi, in talik ila ardi kaza wa kaza, ka bar wannan garin da kake, wannan garin barna ta yi yawa, fitina ta yi yawa, ka tuba din ma ƴaƴan banza ƴan group ɗinka za su riƙa binka, za su hantare ka, za su yi kaza, ka bar wannan garin. In ka koma gari kaza da kaza, shi kuma akwai mutanen kirki, ba za maka ga sabon ba. Akwai wani bawan Allah, Allah ya masa albarka, cikin manyan mu ne na cikin garin nan. Mun zauna da shi muna discussion game da irin 'yan kalare ɗin nan. Lokacin yana kujera, yana kan kujeran gwamna. Sai yake ce min, "Malam, kaga kujeru da na fitar, su wane, su wane, su wane, su wane, na ba su kujera 40." Sai na ce, "Your Excellency, ba su yi yawa ba kuma ka ɗauka ka ba su?" Ya ce, "A'a, ai kar kuma na yi, kar na yi muryarsa kuma." Ya ce, "A'a, sam, wallahi ni ban hango ba." Sai ke cewa yanzu mafi karanci na kai su su yi kwana 40, 40 days, su yi kwana 40 babu sabon Allah, wallahi in sun dawo za su ji sabon Allah sun fara abin nan, sun fara kyamarsa. Ya ce su yi kwana 40 su nemi wiwi su rasa. Ya ce to Saudiyan an je taba dai za su iya samu, amma ita ma sai a ɓoye, kana alhaji. To wannan zaman da za a yi na kwana 40 ba a yi ba, to ko in an dawo ko za a koma, za ka ji za a ke jin ɗarɗar a komawa ne. Wannan magana ce mai kyau. To da haka a nan gurin sai aka ce masa ya koma garin da babu sabon, mutanen kirki zai gani, masu kaza zai gani, masu kaza zai gani. Kuma duk wanda yake zama cikin sabo, tun yana kyamarsa har sai ya ji baya kyamarsa. Yake cewa fa inna biha unasan, a wannan garin akwai wasu mutane, ya abuduna Allah ta'ala, su bautan Allah ne, bayin Allah na gari. Fa abudillaha ma'ahum, je kai ta bautan Allah tare da su. Wala tarji ila ardika, kar ka yadda ka dawo wannan garin. Kaga duk imaninka kenan gurin sabon Allah, ka nisance shi, ya zama kana nesa da shi. Kar ka yadda ka ce haba, ni yadda nake da imani, ni yadda ake maka tarbiya. Wala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. Asararru ne za su ce na yadda da kaina. Ai guduwa ake yi ai. Tafirru ila Allah Tabaraka wa ta'ala, guduwa za ka yi ka koma zuwa ga Ubangiji. Firra min almajzumi firaraka anil asadi. In ka ga mai cutan kuturta ka gudu kamar yadda ake guduwa wa zaki. To in ka ga gurin zunubi, kar ka yadda ka ce a ni a'a, wallahi falfala. Stamp aka turo maka daga sama aka ce kai gidanku ko me, la ya'suna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'maru. To ce kar ka dawo ka zauna cikin su. Fa innaha ardu su'in, garin ku garin mummunan gari ne. Shi sa ƴaƴanka kake zuba musu ido, su waye abokanansu, ina suke zuwa, a ina suke zama, wace makaranta ka zaba musu, wani malamai ne suke tare da su, wani irin kaza ake yi, wace anguwa. Aljaru qabla dar, sai ka nemi makwabci na gari sannan ka sayi gida. In ba haka ba, ko kai za ka kuɓuta daga sharrinsa, wallahi iyalanka, ‘ya'yanka. To ya ce ka tafi can. Fantalaka, wannan bawan Allah da ya tuba sai ya ɗau hanya. Hatta idza nasafa at-tariq, har sai da ya zo tsakiyan hanya, fatahu al-maut, sai Allah ya ɗauki ransa ya rasu. Misali, garin da zai tafi kilomita 100 ne ya je garin tuba, sai da ya tafiyan kilomita 50 daidai sai Allah ya ɗauki ransa. To shin yanzu an zo hukunci nan 50 nan 50, shin ɗan garin kafir, ɗan garin masu sabon Allah ne zai tafi wuta, ko ɗan garin masu bin Allah ne zai tafi aljanna? Yanzu a tsakiya ya rasu. Faktasamat fihi mala'ikatul rahma mala'ikatul azab, sai mala'iku guda biyu suka zo suna rigima. Wannan ya ce zan ɗauke shi na tafi da shi aljanna, wannan ya ce zan kai shi wuta. Na wuta ya ce mutum 100 fa ya kashe, na rahama kuma ya ce tuba fa yayi. Kowa ya tsaya, wannan ya ce wuta zai tafi. Wannan hikima ce ta Ubangiji a isar mana da wani sako, a nuna mana girman haka. Wani ke nuna cewa mala'iku ba san gaibu ba.
Sai abin da Ubangiji ya gaya musu ga hukuncin. Ba san gaibu ba. To sai aka tsaya ana ta rigima. Wannan yake cewa ja'a ta'iban, mala'ikan rahama kenan, muqbilan bi qalbihi ila Allah tabaraka wa ta'ala. Tuba fa yayi fa, ya fiskanci wajen ubangijinsa yana mai tuba. Wa qalat mala'ikatul azab, kar ku manta fa duk muna maganar tuba ta gaskiya. Mala'ikan azab yake cewa innahu lam ya'mal khairan qattu, ba wani aikin alkhairi da yi fa. A yayi tuba, tuba ta ninka duk abin da yayi. Fatahum malak, sai mala'ika ya zo fi surati adamiyyin, wani mala'ika daban kuma sai zo a suran dan adam. Wani kin nuna cewa mala'iku suna caccanjawa ko? Yawa, mala'ika zai zo da duk irin suran da ya ga dama. Mun gane ko? Faja'aluhu bainahum, sai ya shiga tsakaninsu. Alkali kenan, Allah ya aiko alkali, zo kai hukunci. Haka man mai littafi Dr. Mustapha Murad, Allah Ubangiji ya masa albarka, ya yafe masa kurakure, ya karɓi ayyukansa, ya sa ya gama da duniya lafiya. Sai ke ta ai hakaman, ai sai turo musu wanda zai musu hukunci. Faƙala, sai ya ce kai mala'ikan rahama da kai mala'ikan azaba, qisu ma bainal ardaini fa ila ayyatihima kana adna fa huwa lahu. Yace to ku gwada, kai mala'ikan azaba ka koma daga gurin da ya fara step na garin da ya yi sako, kai kuma ka tafi gurin da ya je final destination din da zai je, ku je ku gwada, duk wanda nasa ya fi yawa to ya ɗauke shi ya tafi da shi. Mun gane ko? Faƙasu, sai suka gwada, fawajaduhu, sai suka same shi adna ila al-ardi allati arada, ya fi kusa da garin da ya nufi, garin da zai je ya tuba kenan. Faqabadahu mala'ikatur rahma, sai mala'ikan aljanna sai ya ɗauke shi ya tafi da shi aljanna. Muttafaqun alayhi, hadisin Bukhari da Muslim. A wata riwaya, fa kana ila alqaryati as-salihati aqrabu bi shibrin, sai zama da taku ɗaya ne kawai, kamu ɗaya da ita yafi garin rahama din, garin da ya je tuba. Fa ju'ila min ahliha, sai aka saka shi cikin wancan yan garin, sai zama da dan aljanna ne. Wa fi riwaya fi sahih, a wata riwaya kuma Bukhari, fa auha Allahu ila hadhihi an taba'idi tuba'idi, sai Allah ya aika zuwa ga waccar ƙasar, ƙasar mutanen kirkin, sai ya ce ya ke ƙasa, 50-50 ne ƙirgen, amma ƙara faɗi na miki umarni, umarnin Ubangiji, kun fayakun, sai kawai ta ƙara. Wa ila hada an taqrabi ko wancan kuma aka ce tuqarribihi, ke kuma ki kusato shi kusa da shi. Waccar ta yi nesa, wannan kuma ta kusato shi. Wa qala qisu ma bainahuma, sai ce aje a ƙirga mana. Ubangiji ya ce ka ce musu su je su ƙirga. Fa wajaduhu ila hadi aqrab bi shibrin fa ghufira lahu, ko kuma fa ghafara lahu, ay fa ghafara Allahu lahu. Sai aka samu yafi kusa da can, sai Ubangiji ya gafarta masa. Wa fi riwaya, a wata riwaya, fana'a bi sadrihi nahwaha, sai aka dan tunkuda kirjinsa, aka fada da kirjinsa, sai ya ƙara faɗi taku kamu ɗaya, sai zama ɗan aljanna ne. Saboda me? Saboda tuba ta gari, saboda tuba ta gari, tuba mai kyau. Ba a shiga tsakanin mutum da Ubangiji. Duk wanda zai shiga tsakanin mutum da Ubangiji zai ji kunya. Ba a haka. Ba kun san kissan Shehu Jaha ba, wanda kala rawi yake bayarwa? Ba a shiga tsakanin mutum da Ubangiji. Shi Shehu Jaha kullum addu'a yake, ko ba mun cika da ita ba. Minti nawa rage mana? Minti 7. A za mu iya shiga hadisin Ka'ab ibn Malik ma kenan. To ba sai mun ba da hadisin kissan Shehu Jaha ba, ba sai mun ba da ita ba. Ta ba a shiga tsakanin mutum da ubangijinsa. Wa dan bayar? Kala rawi ne ba da ita. Akwai a littafin kuma rubuce-rubucen Shehu Jaha. Shi Shehu Jaha kullum addu'ansa, ya Ubangiji ka azurta ni da dirhami 100 100. Shehu Jaha malami ne. Ya ce ya Allah, idan ka bani 99 ba na buƙata, 100 cip cip nake so ya Ubangiji, 99 ba na so. Makwabcinsa kuma jahili ne. Sai ya ce wannan malamin sai na jarraba shi na gane iliminsa, yana da ilimi ko ba da ilimi, mai gaskiya ne ko mara gaskiya ne. Jahili ya je ɗauko jaka, Ya ƙirga kuɗi 99 cif cif, ya zo katangan Shehu Jaha ya wurga. Shehu Jaha ya zo ya buɗe buhu, ya zuba kuɗi, ya ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, ya gan shi 99. Ya ce Allahu Akbar, wani abu sai Ubangiji. Yana ji min tsamin haddi. Lokacin da aka mata, Annabi da kansa zai mata sallah sallallahu alaihi wasallam. Ina so in ba da mahallu shahid kafin na shiga wannan abu nan ne. Annabi da kansa zai yi sallah, sai na Umar ya ce yanzu wannan din yana walakanta ta, kamar yana walakanta ta. Zaka mata sallah wacce aka yi kaza, aka yi kaza, ta yi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tuban da ta yi, da za a raba wa dukkan waɗanda suke garin Madina, da ta ishe su shiga aljanna. Tubanta guda ɗayan nan da ta yi, duk mutanen Madina a raba musu wannan tuba ne, ta ishe su shiga aljanna. Tuba ta gari kenan. To wannan bawan Allah ya yi tuba ta gaskiya, Ubangiji subhanahu wataala ya bashi, ya yafe masa kurakuransa, ya bashi sakamako mafi girma. Ya yake? Qatala mi'ata nafsin wa saddaqa fi taubatihi. Ya kashe rai 100, amma da gaske yake a tubansa. Ka hadha alladhi qatala mi'a nafs, kamar mutumin nan da gashi nan dai wanda ya kashe mutum 100, lakin Allah taba alaihi li sidqi audatihi. Ubangiji sai ya yafe masa saboda tubansa ta gaskiya. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana labarta mana wannan mutumin, yake cewa kana fi man kana qablukum rajulun qatala 99 nafsan. A cikin wayanda suka kasance kafin ku, Annabi yana gaya mana ba al'ummar sa ba ne, al'ummar da ta zo kafin shi ne, akwai mutum ɗaya da ya kashe mutum 99. 99. Fasa'ala an a'lami al-ardi, an a'lami, fasa'ala an a'lami ahli al-ardi, sai tambayi ina za a nuna masa wanda ya fi kowa ilimi. Ku duba nassin kenan, mai ilimi shine wanda zai baka mafita. Malamai su ne za su baka mafita a abin da ya shiga maka duhu. Ya ce su waye ya fi kowa ilimi na shi kaji shi da tashi ɗebo ta ma daidai da ƙarfi. Duk duniyan nan waye fi kan nuna wanda ya fi kowa ilimi a duk duniyan nan, a garin nan waye fi kowa ilimi? Fadulla ala rahibin, sai aka samu kuskure, sai aka tura shi wajen abid. Maimakon a tura shi wajen alim malami, sai aka tura shi wajen mai ibada. Ba abin da ya sani sai ibada. Ibada kuma idan za ka yi ta da jahilci, in baka yi sa'a ba, zunubi za a rubuta maka. Mai ilimi kuma ya iya barin ibadan bai yi ta ba, amma lada ake rubuta masa, saboda zai batta ne da ilimi, a ilimance zai batta, saboda ilimi yake aiki da shi. Yanzu an gama sallan isha, kana ganin girman sallan wutiri tana da girma. Idan bai yi wutirin nan ba, ba zai iya tashi da dare yi ta ba. Ya zo zai kabbara, sai kawai sai ji labarin ga wani can yana ana maganan zai karɓi musulunci, ko zai yi kaza, ko zai yi kaza. Yanzu malami mai ilimi zai aiki da kwakwalwansa ne. Wannan ibadan shi kaɗai za ta amfana, wancan kuma za ta amfani al'umma, zai tsamar da shi daga bala'i. Wataƙila daga nan kuma za a samu liyadin da la'u bika rajulan wahidan khairu laka. Ya bar yin aikin ibada, ya tafi wata ibada da tafi wata ya bari. In jahili ne zai ga kai girman nafila na ɗin nan, sai ya barar mana da wanda zai karɓi musuluncin nan, ba zai abin nan ɗinsa ba. To ilimi da aka tashi sai aka tura shi wajen jahili mai yawan sallah, mai yawan ibada, babu ilimi. Fatahu. To yanzu gashi nan muna kallon wannan wanda ya kashe mutum 99 din, ya zo ya kwankwasa gidan wannan mai sallah, mai ibada din, mai daura rawani, mai kaza, amma babu karatu. Faqala, sai ke cewa innahu qatala 99 nafsan. Yace ala gafarta malam, na zo tambaya ne ko Allah zai yafe min, na kashe mutum 99 amma na shiga nadama, ina so in tuba. Fa hallahu min tauba? Yace wai yana da tuba, Allah zai yafe min mutum 99? Fa qala la. Yace mutum 99, ka duba yana nakasta Ubangiji, yana ga Allah yanzu Ubangiji ina Ubangiji zai iya wannan aikin, wannan ka tobaran da kai, ina Ubangiji zai maka wannan? Ya shiga tsakanin bawa da ubangijinsa.
Ya ce Allah ba zai yafe min ba, ce wallahi Allah ba zai yafe maka ba. Ba zai yafe min ba, ce ba zai yafe min ba. Dama takwabin da ya ce kashe 99 yana nan. Kawai na jara sai ya fille masa kai, ya ce bari in cika 100, tilka asharatun kamila. Dama bata cika ba, 99 ne. Sai ya cika 100 da shi. Amma da ke tasowansa, niyyar zuciyarsa Allah ne a ciki. Wannan na 99 Ubangiji sai ya a ƙara. Kuma kusan wani falalan tuba, kusan wani abu na falalan tuba. Ƙur'ani yake cewa ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah zai canja munanansu su zama kyakkyawa, duk wanda ya tuba mai kyau. Walladina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna nafsa allati harrama wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu har aka zo ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Kun san malaman tafsiri da suka fassara? Suka ce idan karuwa ce mazinaciya ta yi zina da maza 100, sai ta tuba tuba mai kyau ba za ta sake ba, to sai a rubuta mata ladan ta yi jima'i na sunna da maza 100. Idan mutum ya kashe mutum 100, sai a rubuta masa ladan ya kashe arna 100 a wajen jihadi. Haka aka fassara ayan. Za a rubuta maka wannan ladan saboda ka yi tuba ta gari. To me yasa na kawo wannan? Na fassara wannan ayan, na kawo na yi abin nan ɗinta da wannan, dan a nuna maka cikon na ɗarin da ya yi, don Ubangiji ya ƙara masa ladan 100 ne ba na 99 ba. Kun gane abin ya fito? Sai Allah ya ƙara faɗaɗa masa wancan kuma jahilcinsa ya jawo masa. To bari ku gani. Sun masala an a'lami ahli al-ardi, sannan ya sake tambaya ya ce to saboda tuban tana zuciyarsa, ni fa wancan dan iska ne fa ba, astaghfirullah. Ya zai iya faɗa haka, wancan mutum banza ne fa, ba mutum kirki ba ne. Ku ƙara nuna min wani, ban gamsu da amsan da ya bani ba. Fadulla ala rajulin alimin, sai aka nuna masa wani mutum malami malami. Faƙala, sai ce masa innahu qatala mi'ata nafsin, ya ce wallahi na kashe mutum 100. Fa hal lahu min tauba, shin akwai tuba a gare ni? Faƙala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Ta kawo masa ayoyi da nassosi da suke nuna Ubangiji in kayi da gaske shi ma zai maka da gaske. Yadda kai da gaskiyar ka na haka gaskiyar zai tabbatar maka da kayarka. Sai ce wa man yahulu bainahu wa bainat tauba, wa ya isa ya shiga tsakaninsa da tsakanin tuba? Wa ya isa? Tuba na gaskiya wa ya isa? Ai ba a shiga. Amma akwai sharadi, saboda tuba tana da ka'idodi. Idan mutum zai tuba, dole in ai koda an yi tuba na gaskiya din, karuwa ce ta tuba, to sai a raba ta da sauran kawaye, sai a raba ta da dukkan wayannan group din nasu, click ɗin nan a raba, a ce to daga yanzu fa, yanzu kin ga ke ba irin su bace, yawwa ki fita daga cikin su, ki nemi masu dogon hijabi, ki nemi masu kaza, ki nemi wayannan su zaki koma cikin su. Sannan garin da kuke gari ne na sabo na barna, ki bar wannan garin ki koma gari kaza, ka kaura ka koma waje kaza, a caccanja abubuwa. Ko in mace ce a ce za ki aure ki duba na kirki da zai zama da zai saita ki. Amma akwai matsala ko? Ko ba matsala? Abokina Musa Adam mai hula ya je gama yi wa irin wa'annan nasiha, ya gama irin mata masu wanda aka samu jarrabawan kaucewan hanya, alhamdulillah suka saurara. Ana gamawa malam ya ce musu kuma zaman lafiyanku shine kowace ta je ta yi aure. To shugaban cikin su ta ce to Allah gafarta malam, kaga yadda aikin ku na wa'azin nan kuke yi, dole ya zamana mu mun fito daga cikin wannan halin da muka shiga. Gaskiya abin da za a yi shine mu koma aikin kun nan, mu mun san lungun lungun da suke, kuma aikin nan ba zai kyau ba idan ba irin ku muka aura ba. So da haka kai Sheikh Musa Adam mai hula sai ka fara tunani, tunda kai ne babba a cikin group din ne, kuma ni ne babba a cikin waɗanda suka tuba.
Shi Malam Musa Adam shi ya jagoranci tafiya, shi ne babba a group ɗin. To ni kuma ni ne babba a tubabbu, saboda haka babba a haɗa da babba. Kaga za a ɓaro wala aiki, kuma wallahi gaskiya ta faɗa. Inda ta tuba tana so ta samu na kirki wanda kullum wa'azi zai ke mata, ya seta mata. Kuma wannan aikin da'awan sai a haɗu a yi da kyau. To Sheikh Musa Adam mai hula, ka ji tsoron Allah, ka je ka ɗauko mana ita. A zo a haɗu a yi aiki, a yi aikin da'awa. Roƙona ni na ce 99, amma Ubangiji ka bani, na ce 100, ya Ubangiji, amma ka ɗauki 99 ka bani, dan ka gane zan kafirce maka ko zan gode maka. Ya Ubangiji, ni mai godiya ne, na riƙe 99. Ya Allah, kai ne mai fa'alul lima yurid. Kuma ya Ubangiji, ni kai ne, ai ni bawa ne na kasasse mai rauni. Ya Ubangiji, ka san 99 nan ita ce alheri a gare ni. Shehu Ja ya riƙe kuɗi. Tunda ta katanga aka wurgo, ai ya dace Shehu Ja tunda ya ce 99 ya mayar da ita katanga. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kwana huɗu, mutum ya gaba da kuɗi, sai je kwankwasa Shehu Jaha. Shehu Jaha ya fito, lafiya lafiya kalau. Ya ce akwai saƙon, akwai abin da muka jeho nan cikin gida a buhu, mun zo mu ɗauke shi ne. Ka zo ka ɗau me? Menene shi? Ya ce kuɗi ne 90, guda 99 muka jeho. Ya ce wallahi Ubangiji ne jeho. Ce wallahi Ubangiji ne jeho min. Ya ce ai kai wanda kake roƙa Ubangijinka ka ce 100 ne, shi yasa muka jeho maka 99 don mu jarabce ka. Sai ce wannan yana nuna jahilcinka, baka san ba a shiga tsakanin bawa da ubangijinsa ba. Ai ubangijin ne, ubangijin ne ya sa ka jeho min 99 nan. Ai ba a shiga. Abinda za ka yi, a je wajen alkali kawai a yi hukunci. Yanzu kaga shikenan, ya ce ina takardu, ina wanda zai nuna naka ne. Wannan ababin raha qala rawi yana kawo akwai littafi na Shehu Jaha, wannan ana kawo shi ne ba a shiga tsakanin mutum da ubangijinsa. Wa ya ce ka shiga? Me ya haɗa ka? Kaga mutum ya shiga cikin sabo ya yi yawa, ka zo ka ce Allah ba zai gafarta masa ba? Kai fa naka, kai wa ya gaya ma an gafarta maka? Allah ka yafe mana. To bari mu shiga. Na'am, za mu fara tuban Ka'ab ibn Malik. Na'am. To Ka'ab ibn Malik shine za mu shiga. Hadisi ne mai tsawo wanda a gabana ma ya kai shafi 4, ya kai shafi 4 a gabana, zama ɗaya ma ba zai samu gama ba. Ka'ab ibn Malik ya halarci yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya halarci yaƙi 25 tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaƙi yaƙi sai da je guda 25 tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai je Badar ba, bai je Tabuka ba. Akan yaƙin Tabuka da gangan ne bai je ba, ya fada cikin kuskure. Suna da yawa wanda ba su je ba. Yaƙin Tabuka mutum 70,000 ne suka je. Wasu malamai suka ce mutum 30,000, wasu suka ce mutum 12,000. A wata ruwayan da ya ce fiye da mutum 12,000, ya faɗa fiye da mutum 12,000, amma abin da Waƙidi yake kawo 30, 30,000 zuwa 70,000, suna ɗaukan 70,000. To kaga a cikin mutum 70,000 dan kai ɗaya baka je yaƙi ba, ai ba dole a gane baka je ba. To bai je yaƙin ba. Wanda ya ƙi zuwa yaƙi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma da gangan, zunubin yayi yawa, girman yayi yawa, girman laifin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya tafi sai ya shiga tashin hankali, ka tashin hankali. Kuma wallahi ya ce bai taba shirin a duk yaƙuka da ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu yaƙin da yafi shiri irin wannan yaƙin. Dan ya ce abin hawa ma guda biyu ya tanada. Shedan kenan. Amma aka yi rashin sa'a bai je ba. Kuma ya ce kullum ana shirin shi yana ƙara shirinsa, amma sai an zo kan wani abu sai ya ce wannan ba zan yi ba sai gobe. Washe garin sai ce kai haba, wannan yaƙin yadda na tanaji abu kaza, ko ana gobe ne tafiya zan yi shi, ko ana yanzu za a tafi zan yi shi.
Taswif, cewa karka yadda ka zama a'a da zan yi kaza, zan yi kaza. In ka tashi abu ka yi shi a lokacin, gara ka ajiye abin yana jiran ka da ka jira abin. To wannan abin yana daga cikin abin da ya fada cikin jarrabawa. Aka tafi yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya ina wane, aka samu baya cikin yaƙin. Annabi ya dawo sallallahu alaihi wa sallam, ya zauna yana jiran uzurin kowa. Munafukai suka yi ta ƙarya. Ka'ab bin Malik ya ce wallahi duk jama'ansa sai da ya tambaye su, ya tuntube su, wace irin ƙarya zan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan na kuɓuta, dan kan na shiga fushi na annabi. Ya ce kazam sai zuciyata ta nuna min ai ƙaryar ne za ta jefa ka mummunan fushi, kuma babu inda ƙarya take tserar da mutum sai gaskiya. Wannan shine mahallu shahid, za mu zo kanta. Ya ce kawai sai yanke, wallahi tallahi gaskiya zai faɗa. Annabi zai ce ba shi da uzuri, zai faɗa masa gaskiya. Da ya faɗi wannan gaskiyan ya shiga tashin hankali, Ubangiji ya turo masa punishment daga sama, wanda ya kusan kwana 40 yana cikin azaba ta gaskiya da ya faɗa. Wannan in mun zo za mu tattauna meye gaskiya. Aka ce gaskiya ita ce ka faɗe ta a lokacin da ba abin da zai tsere da kai sai ƙarya. Haka muka fassara ko? Babu gaskiya ita ce babu abin da zai tsere da kai a lokacin sai ƙarya, amma sai ka faɗi gaskiya, ita ce gaskiya. To Ka'ab ibn Malik babu abin da zai tsere da shi sai ƙarya, amma ya ajiye ƙaryan gefe zai faɗi gaskiya. Dan uwan uwansa mutum biyu su ma suka zo suka faɗi gaskiya. Munafukai suka faɗa duk, aka ce ku yi tafiyan ku, ku yi tafiyan ku. Su kuma kwana 40 suna cikin kunci, aka hana yi musu magana, aka hana zama da su. Yanzu yadda muke zaune ɗin nan, da Ka'ab zai shigo sai a ce ko ka tashi ka tafi ko mu watsi. In ya ki tafiya duk sahabbai su tashi su watsi su bar shi. Matarsa aka ce kar ka kusance ta, kar ka je kusa da ita. Aka ce me ake, ya tambayi manzo Allah me ake nufi kan na zo kusa da ita? Aka ce ba ana nufin kaza. Ya ce shi zaman lafiyar sa ma ta bar gidan ta tafi gidansu. Ɗaya daga cikin su ya ce ta tafi gidansu. Shari'a Allah ya aiko daga sama ya gaya wa annabi cewa matata ma nisance ta, duk inda zai je sai a gudu masa, ana ganin sa ana gudu, saboda annabi ya ce kar a zauna da shi. Kuma ya faɗi gaskiya. Daqat alaihi al-ardu bima rahubat. Duk yadda duniyar take da faɗi, amma sai da ta masa kunci ta kuntata. Yana cikin wannan jarrabawan kuma munafukai suka taho daga nisan duniya, duk abin da kake so na dukiya za mu baka, za mu maka aure, za mu yi kaza, za mu yi kaza, tunda annabinka ya kaurace maka ya yi kaza, ka zo mu haɗa kai. Ya ce jarrabawa ta biyu wanda ta fi ta farko, ya shiga wannan kuma ya ci wannan jarrabawa din. To shine za mu tattauna kissan insha Allah wani sati, za mu ga ya aka yi, wace irin mafita ya samu insha Allah tabaraka ta'ala. Za mu dakata a nan gurin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.